Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri. Jiya ne na zagayowar Congress of Unions of Machine na mutanen Russia, wato musamman sun yi wanga taro daga Moscow ne. Putin ya saya wurin, to amma Putin ya saya, akwai ni keynote da ya bayar. Bayan wannan kuma akwai abin da ke faruwa Iran yanzu hakan ga kan Strait of Hormuz na mun kama muku wannan, kuma da Gaza kuma, shi kuma abu Gaza ya kama da zafi kan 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 kan. Amma wannan ne sabon channel da muke bude. Muna roƙon ku da kun danna kan subscribe button, sannan ku danna kan kararrawar wannan, saboda lokacin da mu aje wani abu kuma ku gani ku ci amfanin shi. Duk inda zaka ga bidiyon ga channel nan na kan YouTube HNN, kuma masaka je kan channel nan saboda iri-irin labarai irin haka. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Farisi, a bashi sunan wannan shafi Hausa News Network. Putin ya soma da cewa kaman kuka taka rawan gani, sannan kuma kuka fidda mu 'yan Russia kunya. Putin ya ce ina magana da machine builders in Russia, ina magana da engineers in Russia, sannan ina magana da kamfanonukan Russia. Ya ce ba don ku ba da 'yan Russia sun sha kashi lokacin da aka dibe takunkumi kanmu, an ce ba ba mu hasi, ba ba mu menene, ba ba mu menene, ba ba mu kayan yaki, ba ba mu chip, ba ba mu sai spare parts, dukkanin abin da suke buƙata wurin mu. Suna son economy ya rushe ne cikin tsakanin wata 6, sai su zo su yanyanka Russia yayin da suka ga dama, su rarraba Russia yayin da suka ga dama, su kwashe arzikin mu su wuce, yaran mu su kare suna wahala. Inda ba don ku ba ai da mun sha kashi. Don saboda ku lokacin nan, lokacin kuka fara fitowa da baiwan ku, lokacin nan kuka fara yin kayan yaƙin da ya kamata, lokacin engineers suka fara gine-ginen da ya kamata, lokacin masu kuɗin company suka fara fitowa da kansu suka riƙa economy mun ga. To amma Putin ya ci gaba da cewa kan ba zan manta da waɗanda suka ba mu ainihin inci mu ba, su ne 'yan science, wato wanda suke da ilimin kimiyya, suke hade-hade su fito mana da wani innovation da wani bai da shi a gidan duniyan ga. Putin ya ce sakamakon makamin su da suke yi, sannan sakamakon techs da suke develop, har muna mu export wani mu samu kuɗi. Inda ba don su ba, inda ba don su ba da mun sha kashi cikin wannan kasa. Putin ya ce kaman ko ta yaya duniya ya ƙarfi, ko ta yaya ba mu da kuɗi, scientists mu suke produce wani abu sauran duniya kowa ya koyi. Haka idan sabon abu ya zo kan batun AI ga, kan batun robotics, kan batun wani abu ne ka wani abu ne wani abu ne, yan Russia ba su kwaikwayon wani, balle ma wani zo ce kamar sun kwaikwaye su. Suna create different trend ne, suna create sabon hanya ne. Waɗanda suke rigima da sun ga na Russia su ce kamar kai na wannan Russian ga daban ne. Na babban NATO, shugaban NATO wai na son ya ba 'yan Ukraine $143 billion. $143 billion fa ba ƙaramin kuɗi ba ne. Wannan $143 billion ga kun san kamar daidai yake da budgetin defense in Russia, sannan kuma daidai yake da manya-manyan economies in Lithuania da Latvia ka gama su bin duka. Wannan duka na faruwa a daidai lokacin da ake kama Ukraine cewa kamar suna yin corruption, har an kama aide ɗin Zelensky an kulle, yanzu hakan ga sunan shi Yermak. Wannan lokacin da ku zo ku ba su $143 billion. Wow. Sannan ga abin da Prime Minister India, Prime Minister Modi, ya je zana kan Twitter shi bayan ya samu bakuncin kunce ya anshi bakuncin Foreign Minister Russia Sergei Lavrov. Shi yake cewa kamar na anshi bakuncin Foreign Minister Russia, kuma na gode masa da ya kawo mini update kan batun abin da ke faruwa tsakanin mu da 'yan Russia. Yanzu hakan ga akwai ababa diwon da muka buɗe kuma muna yi. Ya kawo mana update. Wannan Prime Minister Modi ya kira wannan abin nan da Special and Privileged Strategic Partnership. Ni Indian gari gaskiya ne har yanzu suna bani mamaki, saboda da ƙarfin population kun ga, da ƙarfin arzikin kun ga, har gobe kun bar 'yan America na jujjuya ku yanda suke ga dama. Bloomberg sun report mana cewa kamar 'yan India sun nemi wurin America, wato sun je sun roki wurin America kamar su dage wannan sanctions da suka dibiya kan man Russia nan a wurin su, saboda suna buƙatar mai sosai yanzu hakan ga, musamman wannan lokacin ga. Kuma don dama kuna sin man Russia, da aka zo aka dibe da kuma kuna sin man Russia, me kuma ku je ku saka ku ƙarƙashin wanga sanctions sun gane kai kai. Ya ga wani good news da ya shigo ma 'yan India, saboda Anadolu sun report cewa kamar shipping kunci jiragen ruwa masu ɗauke da mai, wato wanda suke ɗauke da LPG, liquefied natural gas, da suke fito kan Strait of Hormuz, an ba da hanya sun wuce. Kuma wannan mai na India ne, don shi yanzu hakan gari 'yan India suna da hope kaɗan, don shi sun je su build up reserves su kaɗan. Eh, da ya kamata su bi ta kan wannan hanya ne, hanyar da ku bi ku jiragen ruwan ku su wuce duka duka kenan. Shi dai ku yi magana da 'yan Iran, in dai kun yi haka nan to jiragen ruwan ku sun wuce. Sa'annan Yermak ya shiga hannu har an mai hukuncin kwana 60 a cikin gidan yari. Wanda bai san Yermak ba, shine aide ɗin Zelensky, shine shi da Zelensky suke kashe mu raba. An kama shi kan corruption, yanzu hakan ga an tura 60 days, kwana 60, kuma belin shi ya kama shi $3.2 million tukunna ya fita. Sannan wanda kuke gani kan screening kun ga shine health secretary na UK, wato United Kingdom, shine health secretary su, sunan shi Wes Streeting. Wes Streeting shi kuma ya resign, ya aje aikin shi, ya ce kamar wai dukkanin wani yardan da ya yarda da prime minister kuma ya iya taimaki yan UK, ya yi aikin nan duka, yanzu babu yardan nan kuma bai zai iya save wanda bai yarda da shi ba, don shi ya aje aikin shi. Cikin resignation letter shi na maganganun da ya faɗi ba wasa ba ne, shi ke cewa kamar inda muke bukatan focus, inda muke bukatan vision, inda muke bukatan mu ga inda damu, sai muka ji shirin. Yanzu hakan gadi a daidai wannan lokaci kowa ya san da cewa kamar ba kai.
Kai da ka shugabanci Labour Party ba. Sannan an tambayi foreign minister Iran, aka tambaye shi cewa kamar yanzu batun Strait of Hormuz nan ya kamata ku buɗe. Shi ke cewa kamar ai dama ba mu muka kulle Strait of Hormuz ba. Ba ku jin Donald Trump na cewa kamar su suka kulle Strait of Hormuz? Mu ba mu kulle Strait of Hormuz. Eh, ba mu muka kulle ba. Mu mun ce ma duk duniya cewa kamar idan kana son ka wuce kan Strait of Hormuz nan, ka bar mu sani saboda mu baka rakiya, mu raka ka ka wuce kan Strait of Hormuz nan. In kuma mu da mu raka ka ko ne da ka wuce, saboda yanzu haka Strait of Hormuz ne yana ban tsoro sosai. In ka je ka bi ko ina wani abu ya faru da kai. Mu ba mu kulle Strait of Hormuz, don shi wanda ke son wuce kan Strait of Hormuz duka ya wuce ko ya biyo ta wurin mu, mu raka shi ya wuce. Wannan duka ya rage nashi. Amma Donald Trump shi ya ce kamar ya kulle Strait of Hormuz. Kaga wannan gamshin kenan, hankali kenan. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Arif, shine mataimakin shugaban kasan Iran Masoud Pezeshkian. Arif ya ce kamar wai waye ce kamar wasu su buɗe Strait of Hormuz nan, su sake Strait of Hormuz nan? Waye faɗi wannan maganar nan? Wai Strait of Hormuz nasu ne, kuma sun da sun dafi Strait of Hormuz nan ba su sake sam. Sannan wannan shawara ki da kuke gani kan screen kun ga shine defense minister yan Israel, sunan shi Katz. In ji Katz, wai da su koma su ci gaba da yaƙin Iran nan saboda ba su gama da abin da suka je nema cikin Iran nan ba, sai sun cimma burin su duka. Idan ba haka nan ba, su 'yan Isra'ila suna cikin hasari, sojojin America na cikin hasari, sannan duk duniya duka na cikin hasari. Don shi ya kamata su je su gama da wannan aikin nan da suka soma. Dama an ki na hangi, ya kamata su je su karkare na ce falyatafaddal. Dai ba wani abin da damu ce shi illa cewa kamar ku te kuma Allah ba Iran sa'a, ku sha kashi sosai. Dama abin da muke son ku da shi kenan. Muna da labarin reporting da su 'yan New York Times suka fito da shi, suka cewa kamar a cikin gidan kurkukun 'yan Isra'ila ana nan ana kashe mutanen 'yan Palestine. Banda wannan kuma ana nan ana bi ta duwawunsu, ana amfani da su, ana fasa duwawunsu, ana amfani da su. A ban son ce a hauki bari ya amfani da word kamar lutu, ana lutu da su. To wannan abin na yayi matuƙar damun Prime Minister Netanyahu, don shi yanzu haka Netanyahu wai dai kai su kotu su zo su prove, saboda shi ya umurci ofisin shi su je su yi wannan aikin nan, su sue 'yan New York Times. Ni addu'an da nake yi ne Allah sa 'yan New York Times suna da hujja, a kawo musu hujjoji daban-daban daban-daban, duniya asirin su ya tonu. Sannan kuma ga sabon Global Flotilla, dan nuna muku bidiyon shi. Global Flotilla suna kuma hanya karo na kaman guda biyar kenan fa. 'Yan Isra'ila sun rantse da Allah ba za su bar a wuce a shiga cikin Gaza ba. Su ma sun rantse da Allah sai sun je cikin Gaza, sun je sun kai musu taimako, sun duba lafiyar jikinsu. Activistin duniya duka sun fito nahiya nahiya, Africa, Europe, Asia, sun fito wurare daban-daban daban, guda guda 500, 500 wato suke cikin wanga ships. Ga ships guda guda 54, wato 54 wannan karo suke amfani da shi. Muna da yi addu'a, muna taimakan su da addu'a kamar Allah ya kai su lafiya, kar Allah sa 'yan Isra'ila su ya sare su kuma su ya su shiga su ba da taimakon da ya kamata. Ku kalli wannan bidiyon ga. Sannan Abbas Araghchi ya ce kamar wai lokacin da suka hadu India, ya yi magana da foreign minister Dubai, yake ce masa kamar wai labaran da ke fitowa kwanakin na nuna cewa kamar hannunku na cikin yaƙin nan. To amma ina son bar ka sani, 'yan America da 'yan Isra'ila akwai ku ɓoye bayan su ba har abadan. Sannan kuma ina son ka san kamar ba za su cece ku ba, ba za su saya muku ba. Muna son ku sani, in dai mu muka yi niyyar mu kai muku hari ko mu lalata garin nan, mun iya. Sannan Netanyahu ya zo yana karya, ya karyin karyan da yaro kankani ma ya sani, amma ga su manya suna zaune wurin suna buga hannu. Ku ji maganar Netanyahu ya faɗi. Netanyahu a daidai lokacin da aka sayar da yaƙin ga 'yan Iran, mun illata 'yan Iran. Iran sun yi rauni ne da ba su taɓa rauni a cikin tarihi kamar wannan lokaci ba. Sannan kuma mu kuma mun yi ƙarfi ne ba mu taɓa wani ƙarfin da ya kai wannan lokaci ba. Ko ku duba abin da ke faruwa mana ga Gaza, mun an 60% of Gaza, duk da cewa kamar an ce yellow line, an ce menene menene, da farko an ce kamar mu riƙa 15% ne, mun ta ansa, muka ta ansa, muka ta ansa, har muka an 60% of Gaza. Yanzu haka Gaza kashi 60 na hannunmu. Sannan kuma ba wannan kawai ba, mun fasa mun shiga cikin Syria, mun create buffer zone cikin Syria, mun fasa mun shiga cikin Lebanon, mun create buffer zone cikin Lebanon. Gwada muna wani lokaci muka taba yin ƙarfi kamar wannan lokaci, wani lokaci muka taba samun filaye kamar wannan lokaci? Okay. Sannan report da muke samu kuma daga Financial Times, wai yanzu haka Saudi Arabia su ba su goyon bayan yaƙin nan sam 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 sam. Yanzu haka ga Saudi Arabia tuna magana da sauran ƙasashen Middle East nan, suna son a ka ƙarshen yaƙin nan, amma suna son a samu dacewa da 'yan Iran, dacewan da non-military pact suke son a sa hannu akan takarda. Dama abin da ya kamata ku yi kenan yi. Dama abin da 'yan Iran suka jima su da shekara da shekaru suna kira kenan, amma kuna da jiji da kai, kuna kallon kamar ku kun ya ku bar a gama da 'yan Iran. Amma yanzu Saudi Arabia sun gane cewa kamar 'yan America ba su gama da 'yan Iran. Amma ji 'yan Saudi Arabia wai sun ya su cimma wanga buri ne shi in an ka ƙarshen yaƙin sam sam sam.
Sam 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 tukunan a yi a sa hannu kan wanga takarda. Sannan wannan yarjejeniya ko muna jira mu ga abin da za a samu a ciki, saboda wai full day yarjejeniya ne. Yarjejeniyan ya juma ne sosai, tun ƙarfe 9 na safiya har ƙarfe 5. Yanzu hakan gari ina jin ko ba su kare ba, sun kusa karewa. Don shi idan suka kare, mun duba mu ga abin da za a samu cikin wanga yarjejeniya. Wani yarjejeniya ne tsakanin 'yan Isra'ila da 'yan Lebanon da su yi yarjejeniya. Axios suka fito da wanga report, ban sani ba ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, to amma muna jira mu gani abin da ya fito ciki. Sannan gidan jaridan Israel guda da ake kira shi Channel 13, Channel 13 sun report cewa kamar yanzu hakan ga su a shirye suke su, wato su 'yan Isra'ila a shirye suke su kuma shiga cikin yaƙin da 'yan Iran nan, saboda yanzu hakan ga bayan Donald Trump ya komo gida, suna da yakinin cewa kamar abin yaƙin ya kuma ya farke gobe ko bayan gobe, saboda dama an sayar da yaƙin nan ne ba don komai ba, saboda tafiyan Donald Trump zuwa China nan ne, ba son ya samu wani cikas. To yanzu ya je ya dawo, kuma abin da ya je nema ma mu duka mun san kamar bai samu ba. Don shi yaƙin nan dai da an ci gaba da yaƙin nan, kuma wannan karo an ka ƙarshen yaƙin nan, saboda 'yan Iran sun ba da surprises. Sai spokesperson Foreign Ministry Iran, Ismail Bakai, Ismail Bakai ya zo ya zana wannan, wai duk wanda ya ci amanan mu a ɓoye, to mu za mu tona asirin shi a bayyane. Sannan nan nuna muku video lokacin da aka yi Nakba, lokacin da aka kori 'yan Palestine daga gidajensu, lokacin da aka tattara su aka fidda su daga Elia, ƙauyukansu daban-daban daban. Wasu ma na nan cikin Tel Aviv, aka fidda su wurin, aka fidda su Haifa, aka kwashe su aka ja aka masa su daga cikin Gaza. Tsofaffin nan na cewa kamar lokacin da abin ya faru, suna kiran wannan abin nan Nakba, wato ta catastrophe. Kan banza aka zo aka fidda su cikin gidajensu da bindigogi da menene, aka takura musu. Suna kallon kamar abin ya zo ƙarshe cikin wasu kwanaki, bai zo ƙarshe ba. Suna kallon wasu watanni, watanni ya wuce, shekaru, shekaru ya wuce, shekara 10, wato shekara decades kuma ya zo ya wuce, har gobe ba su samu sun koma gidajensu. Saboda shi idan suka ga wannan abu na faruwa irin yanan yau 15th May, ainihin farkon Nakban nan 1948, wannan ranar ne 15th May, sai ransu ya bata, sai su tuna da kakanni su, tuna da uwayensu, su tuna da walakancin da aka musu, walakancin da ake musu har gobe. Kuma har gobe duk duniya kowa na kallo, babu wanda ya iya ce wani abu ya taimake su. Kamar da yadda Netanyahu ke fari, Netanyahu wai mugu shi kullun shi ke nasara, kuma gaskiya ne, mugu kullun shi ke nasara. Sannan America na buga wani dara saboda mutanen Cuba suna jin jiki yanzu hakan ga sosai, babu mai a garin nan, garin nan suna jin jiki. Blockade na America na ya kawo damuwa sosai saboda garin nan island ne. Su da America wani kilometers ne, ko kana son ka taimake su, baka ka taimake su, baka taimaki garin nan, baka iyawa, baka iya ka taimaki garin nan. Amma akwai waɗanda shi suka iya buga dara sosai ne, su suka rule garin nan shekara da shekaru. Akwai Fidel Castro, sannan bayan shi Raul Castro ya zo zama shugaban kasa. Raul Castro nan ma 2021 gano da ya wuce gano ya resign, ya sauka kai, sannan shi Diaz ga ya zo ya hau kai. Kuma an ce kamar Raul Castro ne har gobe shi ke control Cuban nan, saboda da advice shi da komai suke rule Cuban nan. Amma 1996 akwai wani civilian aircraft da 'yan Cuba, ko in ce lokacin shi Raul Castro ga ya kakkabo akan ruwa ya kashe mutanen da ke ciki, in ji su, su 'yan America, don suna neman hanya su indicting su, su kama su kai shi kotu a gaban America ya je saya. Kuma yanzu haka ga shi Raul Castro yana 94 years old. Yanzu haka garin nan kuma sun kula sun kare, babu yanda suka iya. Donald Trump na so ya doki wannan ya declare win, ya zo ya ce kamar eh, shi lokacin shi, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza. Tsohon banza ne Donald Trump, wallahi bai da wayo. To amma ta hanyar da abin da ya kasance duka mun kawo muku labari insha Allah. Kun ga inda garin ya zama, shi ke gani kan screening, kun ga babu wuta cikin garin nan. Abin da kenan ne ba Donald Trump ya zana sako ne ya doki ya ba shi Ratcliffe, shine shugaban CIA, ya je musu da shi. Yanzu hakan ga ya sauka cikin garin nan, ya je ya gamu da shugabannin garin nan ma, sun zauna sun tattauna. Ratcliffe ya kai musu letter nan. Me ke cikin letter nan? Donald Trump na son a yi wani sake-sake cikin wannan Cuban nan. Wani sakiya ne wannan, details nan ne ba mu da shi yanzu hakan ga. Sannan ga wani babban labari kuma da ya bullo muna. Kun san da an ce century, wato shekara 100 kenan, century kenan. Wo a cikin shekara 100 American dollar bai taba faɗi kamar wannan karo ba. Duka kuma ba saboda komai ba ne, saboda sauran ƙasashe kowa ya fara neman ainihin safe space inda zai sa kuɗin shi. Shi gone are the days mutane ke kallon kamar foreign reserves nan ya kamata ka samu dollar, amma yanzu mutane da yawa, ko in ce central banks da yawa, suna kallon kamar foreign reserves nan bai kamata ya zama American dollar ba, ya kamata ka je ka nemi gold ne. Don shi ya bar Kowa mutane dewa ko ce ƙasashe dewa suna ditch dollars na suna yarwa. A nan nan kawo ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda je nisa sauran waye su masu ganin su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Faris. A bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network. Ma salam.